Iya yin wannan magana. Allah, maganar mu daban. Yaran Hausawa ba maganar mu daban fa. Eh, mama Rabi, ba tun kafin waya. A ko a ina ne ko Allah tun ba waya. Yaran Hausa maganar su wani iri, Allah, ko ina ne kike ko kuma yaran Hausa yanzu ne fa. Ni dai yaran Hausa da ni dai ba haka suke ba. Amma dai magana sai kiga kina magana. Hasbunallah. Kwayan ido, kwayan ido, ai in aka miki wani abu. Shikenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh, Allah, ta je Maiduguri ta dawo ko? Ta dawo ne, kamar na ganta ma yau. Allah Ubangiji ya mata rahama. Allah ya sa mutuwa hutu ne. Allah Ubangiji ya karɓi bakoncinta, Allah ya kai haske kabarinta. Abinda ta haifa Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Da iyayenmu gaba ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu rahama. Allah ya kai haske kabarrukansu. Wanda suke nan kuma Allah Ubangiji ya raba mu da su lafiya. Allah Ubangiji ya raba mu da wanda suke da lafiya. Allah ya ƙara wa mahaifina lafiya. Da mahaifin duk wanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ya raba mu da su lafiya.
Assala, ta ce wannan.
Eh, ga wani tambaya.
Ta ce wai, "Assalamu alaikum. Malama, ina hukuncin matar da take zaman aure na dole? Kaman wai ba ta son auren, kuma iyayenta sun ce dole sai ta zauna, in ba haka ba."
Ya za ta yi?
Babu biyayya.
Ai ba inda za ta yi. Ki ɗauke shi kawai jaraba, kar ki ɗauke shi Na dole.
Kuma ba ta iya mishi biyayya ba.
Kin ga abu, shawarar da zan baki ba, ba mu san me yasa ba za ki iya mishi biyayya ba. Ba mu san me yasa ba, amma wani lokacin abin da nake so mata mu gane, aure rai ne da shi. Duk yanda kika kai da kafafar, wallahi soyayya zai sa aure ya mutu. Kiyayya ko ya zaunar da auren. Kun gane wannan? Ni abin da nake faɗa kullum, idan Allah ya ɗora ki akan jarabawa, baki isa ki fidda kanki ba sai Allah ya ga dama. To ki yadda jarrabawan ne ki zauna lafiya. Misali yanzu, mamanki ta rasu, babanki ya rasu. Wata zaki samu ba 'yan Najeriya ba ne, ba inda zaki je. Kun gane? Ina gaya mana kullum, wallahi ba wasa ba ne, kar ki rena sana'a. Kuma idan namiji ba zai miki ba, ya hana ki sana'a, ki nemi wata 'yar uwarki ko wata ƙawarki ki bata ta miki. Abin da yasa na gaya muku haka, kuna ganewa? Yanzu wannan ta shiga matsatsi, wataƙila gidansu babu wurin zama, iyayen babu yadda za su yi. Mun gane? Ga yara runduna ta haifa, yana so ya sake ta ya haɗa ta da yaran su, ba zai duba yaran ba. Su kuma iyaye ba ƙarfi. Mun gane irin wannan jarabawan? Sai a ta roƙanta ta zauna akan yaran. In shi bai lura da ita ba, in ta fita yaran za su rasa yadda za su yi. Wannan 'yar Cameroon ne, ta zo aure a Najeriya, baba ya rasu, mama ta rasu, ba kowa, sai aka ba su gado. Sai ta ce mun ta ba shi gado, na ce kar ki bayar. Allah ya sani ne mai shawarar nan, saboda wahala ya mata yawa. Sai na ce kar ki bayar. Sai ta ce mun to ya ce mun bari yin sana'a ba, na ce kar ki damu, ki ɗauki kuɗin ki ba ma wata cousin sister ta da suke Najeriya tare, tana zuwa Kwatano, tana zuwa ina, ta kawo ta bayar. Mun gane wannan? Ta bayar. Saboda ko ba zai ba su ba, sai dai a wahala dai kawai, ba magana. Sai ta bata, za ta je ta siyo zannuwa ta kawo, ta siyo kaza ta kawo, ta yi kaza ta kaza, har aka siya fili, har aka mata gini, aka yi two bedroom flat, aka yi ciki da falo, aka yi single ɗaki. Muna ganewa? Aka sa haya a nan, aka sa single ciki da falo, aka bar mata tana sa kayan an kawo. Wannan kuma wani yaron su yana ciki. Ana nan, ana nan, sai ɗebo aure. Gidan shi ɗaki ne a center haka, ga ɗaki nan, ga ɗaki nan. Shi da matan shi suna ɗaki ɗaya, ƴaƴansu mata suna cikin ɗakinta, yara maza suna kwana a falo. Ina wurin kwana a gida? Sai ya ɗebo aure, ya ce zai yi aure. Kuna ji? Ya ce zai yi aure. Da ya ce zai yi aure, sai ta ce to shikenan, yanzu yaran mu ya za mu yi? Sai ta ce eh, yara matan su ma su fito falo, sun zama ƴan mata fa. Su fito falo suna gefe ɗaya, mazan ma na gefe ɗaya. Ke kina ɗaki, ki dinga bin ɗaki, ita ma tana ɗaki. Sai ta yi magana, sai ce akan wannan zan sake ki. Za ka sake ni akan gaskiya? Tarbiyyar yara. Ya ce kika sake magana. Kun ga ya sake ta. Da ya sake ta bai san tana da gida ba. Yanzu ku imagine da ba kowa, shikenan ta lalace. Sai ciwon ƙwaƙwalwa ya kama ta, sai a asibiti da ita. Ke kin zauna ba ki da wayo? Sai ki zauna ba ki da wayo kullum, ba ki da wayo. Ya ce gara me ya kaza zululum zululum. Kin gane abin da nake nufi? Akwai ƴan uwanki, kika samu kuɗi ba su ba haramun ba ne. Ba ki masa laifi ba. Ba ki masa laifi ba.
Ba zai fa wani lokacin fa za ki zauna pad ɗin menstruation wallahi ba zai siya ba. Abinci babu ci, babu sha, babu sutura, lafiya baki da lafiya, wallahi ba zai biya miki kuɗin asibiti ba. Yanzu wannan mutumin da na baku labari mai yaron nan da aka sharara mishi mari asibiti, irin wannan halin. Mun gane wannan? Ta shi kenan, ta tashi, yaran ta sun san inda take, ta tattara kaya, ta ce ita kuma ba ta tafi yara ba. Aka bar yara na in suna neman wani abu sai su je wurin mamansu. Aka zauna, aka zauna, aka yi ita wannan da aka auro bata aihu ba. Ana nan, ana nan, ana nan, wata rana sai gaba da ita da mota, mata ta haɗu, aka haɗu a road block ne ake kira checkpoint. Aka haɗu a checkpoint, ya kalle ta, ta kau da kai, ya sake kallo wacce sai aka kallo saboda ƙasa, ta kau da kai. Class ya canza, class ya canza. Kun san maza, kun san maza. Mutumin nan bin ta yayi wiwi yana roƙo, sai da ya saki wancan ya mai da matan shi. Ku ga soyayyar mata da miji. Duk abin da ya mata nan tana so ta koma gidan. Duk abin da ya mata nan tana so ta koma. Kun gani ko? Shi yasa ba a shiga fada mata da miji fa. Ki ba su shawara mafi alkhairi. Yanzu ko shawaran da aka bata, kuɗi ya mata amfani. Ta zo ya sake ta, ta sake koma gidan mijinta. Yanzu ana walwala, walwala saboda an bata shawara na gari. So ba komi ne ake bari ba ki fita daga hayyacin ki, baki san me kike yi ba. Aure fa ba hauka ba ne, aure ibada ne. Ya ga kuɗi, oh, da ta zo na tana fama da ba ko sisi ba. Eh, Abu Khadija, bar mata su yi sana'a. Akwai na gari haka ne. A dama namiji yana da kwaɗayi. Ma a hasashe, malamai sun yi hasashe, in ji Abu Khadija. Duk matan da aurenta ya mutu ko mijinta ya rasu. Kun gani ko? Kun gani? 3 years. Kuna yawa, kun ji hasashen malamai. A kun ji ko? Kun ji ko? Malamai ne suka yi harsashe, ke da kike zauna ba ki nemi sana'a ba. Wallahi na gode malam. Ya ce malamai ne suka yi harsashe. Idan mata mijinta ya mutu ko aurenta ya mutu, baki da sisi, baki da katabus, irin yan bani bani ne ke, sai kin shekara 3, 5 ba ki samu mijin aure ba. Amma idan kina da sana'a, kina da fes fes, kina ƙirga 10 ya zama 20. Kafin ta kama sai ce la auren wace, haba, a muna layi, ha muna layi, ha muna layi. Saboda akwai taimako. Ba sai ya zubar da ke a nan da yara tara ya koma can suna kwanciya kan gado yana cin kaji ba. Ana ba shi shayi mai zafi yana sha, yana sa shadda, ya aske gemu, ya zama gaye, ya barki a nan. Ku nemi sana'a fa. Ta.
To ita malama, shawaran da kika bata, baki gama bata shawaran ba. Wanda aka saka ta ta zauna tana zaman ba za ta iya mishi biyayya.
Na ce ta nemi sana'a, shine abin da ya kawo mana haka. Wannan ba za ta iya mishi biyayya ba, ina ba da shawara ban gama ko? Ta ce shine nake ba ta shawara. Jarabawa idan Allah ya dora miki, kabarinsa daban, kabarinki daban. Ina ba da shawara ki daure, ki cije, ki ji tsoron Allah, ki masa biyayya. Ki daure, ki cije, ki masa biyayya. Shi Allah subhanahu wataala ba ruwan shi. Auren fa bai mutu ba. Kin ki masa biyayya, kuma kina zaune a ƙarƙashin sa, kina ganin Allah ba zai kama ki ba, za a ce dan iyayenki sun ce ki zauna, ki je gaban Allah sai Allah ki kama ki? Ai ba haka ba ne. Allah ba zai ce a kin yi kaza, kin yi kaza, daidai kika yi, tunda ya wulaƙanta ki daidai, hakkin auren kawai za a bi. Tunda aure bai mutu ba. Kin ga ƙarshe sai dan sai ya ziga ki, ki je ki sa rayuwarki a cikin masifa da bala'i. Amma in kika duba cewa auren nan bai mutu ba, aure rai ne da shi, wa'adin auren bai zo ba, sai ke kuma ki daure zuciyarki, ki ji tsoron Allah, sai ki masa biyayya, ki mai da komi ba komai ba kawai, ki mai da komi. Iyayenki ba su suke riƙe auren ba, Allah ne yake riƙe da auren. Lokacin auren ne bai zo ba, wallahi bayan da zaki. Guda nawa ake soyayya aure ya mutu? Guda nawa ake soyayya?
Malama, ga wata wai a taya ta da addu'a, mamanta ta fita musulunci don Allah.
Amin. Wata ta ce mamanta ta yi ridda. Allah Ubangiji ya dawo da ita, Allah ya ganar da ita, Allah ya sa ta ji tsoron Allah ta dawo, Allah ya ganar da ita. Da wayanda ma ba su musulunta ba, Allah ya kawo mana su, Allah ya ba mu ikon tarban su, ya sa mu zama masu halin kirki da tsoron Allah.
Salamu alaikum. Malama, ni kuma akwai 'yar agajin mu guda ɗaya da mahaifiyar ta ce sai an ɗaga ta sai an Addu'a Allah ba ta.
Allahu akbar. Amin. A'a, maman wata 'yar agaji ne bata da lafiya, sai an kwantar sai an ɗagar. Allah Ubangiji ya dube mu da idon rahama, ya dube ta da idon rahama, ya ɗaga kafaɗanta. Idan ciwon na tashi ne, Allah ya ɗaga ta cikin sauƙi. In ba na tashi ba ne, Allah ya bata sauƙin tafiya. Allah ya bata sauƙin tafiya. Allah ya bata sauƙin tafiya. In na tashi ne, Allah ya gaggauta ɗaga kafaɗanta, ya rabbul izzati. Ya bata lafiya da duk wanda suke kwance. Allah ya yafe mana kurakuran mu.
Amin. Wata ta ce wai a saka ta addu'a, wai ƴaƴanta guda biyu mata za ta yi auren su bayan sallah, ba su da uba. To ba su daidaita kuma da Babansu ya rasu.
Ba su da uba ko babansu ya rasu.
Ya za ki ce ba su da uba?
To,
baban su ya rasu.
Yan uwan shi mazan ba su daidaita akan maganan auren ba, saka mata su.
Me yasa ba daidaita ba? Shine abin tambayan ai. Ko wani addu'an ai addu'a ce, wani problem problem ne, ko ba ka ba ne? Me yasa ba daidaita ba? That means akwai problem kenan. Ku yi ƙoƙari dan Allah, ko ma wace ce, ba su da iyaye sai wannan dangin mazan. Wani lokacin dole sai kin kai zuciyanki nesa. Wani lokacin su dangin mazan suna so su cinye kuɗin ne su barki da wahala. Wani lokacin za a kai musu sadaki su cinye su barki da wahala. Wani lokacin su wulaƙanta, wani lokacin ba za su baki ko sisi ba. Haka zaki ta fama da marayun nan, sai an zo aure su yi kafafa su karɓi kuɗin sadaki su cinye. Wallahi mu ji tsoron Allah. Amanan nan wallahi za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Kuma mazan ma su ma suna da yara, kai ma wasu ne a maka. Mun gane irin wannan ba a cin bashi fa a rayuwa. Na rantse muku da Allah, in kika zamanto mai zagin mutane, mai wulaƙanta mutane, mai faɗan abakan mutane, wallahi sai ya dawo kanki. Na tuna ina ganin wannan abin, na gan shi uku ko huɗu. Na san wani mutum da ko wata yarinya tana irin ina in za ta yi haila sai ta dinga yi kamar mai ciki. Kusa haila mutane ya bambanta. Sai ta yi amai, ta yi yawo. Ya dai gama baza ta anguwa ta sai ce tana da ciki, tana da ciki. Wata rana sai ta ji ta gaya babanta, babanta sai ce rabu da shi, idan ke baki ciki baya ƙare a gidansu. Kawai sai aka ga yarinyar ciki wata 7, sai ga Aisha ciki wata 7. Wani ya dinga zagin ƙannansa kamar da muke faɗa ake faɗan nan, ya ce musu ɗan iska, karuwai, kaza kaza. Sai ga Aisha ta yi ciki. Bakin nan muna ganin shi, kina faɗan munanan maganganu akan wani, wallahi zai dawo miki. Idan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu faɗa alkhairi ko mu shiru. Idan ba za ki iya faɗan alkhairi ba, ki shiru. Komi sai kin faɗa, komi sai kin faɗa.
Malama, akwai mata masu zuwa tahajjud, su ƙi bin shiga sahu, su je suna shimfiɗa a waje a gefe,
Suna bacci, suna ta gulma.
Kuma a yi ta magana. An irin an tashi ɗin nan ba za su tashi ba, sai ka ji suna ta hira.
Kuna ji abin da take faɗa? Kun ji abin da baba 'yar agaji ta faɗa? Ba ku ji ba ko? Ta ce mata masu zuwa da tahajjud da daddare, da ku take. Mata masu zuwa tahajjud da daddare, za a tada sallah sai su koma bayan sahu, sai su yi shimfiɗi, su zo da su ta dariya, su ta ihu, su ta shewa, suna magana, kuma ana sallah. Dan girman Allah, maman Hafizu, babu 'yan agaji ne da daddare a masallacin nan? Ai ba nan ayo to sorry. Akwai ba? Saboda ba ku da yawa. Eh. Alhamdulillah. Mata a gyara hali. Allah ya albarka. Sallu ala nabiyil karim.
Malama, wata wai ɗanta ya aure shekara 2. To tun da ya auren kuma ya tafi, har yanzu ba a ji labarin ba, a taya ta da addu'a.
Allah Ubangiji ya bayyana shi. Idan yana da rai da lafiyarsa, Allah ya bayyana shi. Duk lungun da ya shiga, saƙon da ya shiga, kwararo kwararon da ya shiga, Allah ka fito da shi. Allah kai ne ubangijinmu baki ɗaya, ubangijin masanin gaibi da abin da yake ɓoye da yake fili, Allah ka fitar da shi. Allah ka bayyana shi. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. To. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ɗaga kafaɗanta da duk iyayenmu da suke kwance, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mu ma da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Masu cututtuka, Allah ya sa kafara ne. Allah ya sa kafara ne. Allah ya sa kafara ne. Na? Masu neman aihuwa, Allah ya ba ku mafi alkhairi. Allah ya ba ku mafi albarka. Allah Ubangiji ya sa daga wannan zaman, Allah Ubangiji ya kawo cikin biyu. Allah ya kawo biyu masu albarka. Allah ya kawo biyu masu albarka. Allah ya ba shi lafiya. Sosai kuwa, sosai kuwa. Yau Juma'a, liman ne ya shi. Wallahi yau da gobe da har Monday ma ina da lecture. Sallu, wannan shine Juma'an mu na ƙarshe.
وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi. Ya Allah, kai ne Ubangijin al'arshi. Ubangijin da ka isa a roƙe ka domin kai ne mai shi. Ya Allah, kai ne Ubangijin da baka da farko, baka da ƙarshe. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, kai ne Ubangiji mai wuta, mai aljanna. Ya Allah, kai ne ka mana ni'iman ganin wannan wata har zuwa wayannan kwanaki. Allah ka sa mu ga ƙarshen sa lafiya.
Amin.
Wannan shine zaman mu a wannan majalisi na Juma'a na ƙarshe. Allah, kai ne Ubangijin da ka isa. Allah ka mana arzikin sake ganawa da alkhairi.
Amin.
Musulmai yan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ba su lafiya.
Amin.
Wayanda ba su da ikon ci da sha, Allah kore musu.
Amin.
Masu yaya, Allah ka raya musu, wanda ba su da yaya, Allah ka ba su.
Amin.
Azazarkar rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi.
Amin.
Allah ka ba wayanda ba su taɓa aihuwa ba, Allah ka ba su, masu aihuwa Allah ka musu albarka. Allah mun roƙe ka, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba.
Amin.
Allah mun roƙe ka, wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandit, Allah ka mana ƙarshen sa.
Amin.
Ƴaƴanmu da aka kama, matanmu, mazajenmu da aka kama, Allah ka fitar mana da su.
Amin.
Ya Allah, wannan zaɓe da za a yi, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin.
Allah mun roƙe ka, ba don mun isa ba, don mun iya ba, Allah ba don ilimin da ya zaunar da mu a nan ba, ba don mun sani ba, ya Rabbul Izzati. Allah muna roƙonka abubuwan da muke yi daidai, Allah ka ba mu ladan sa, wanda muke na kuskure Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka zaunar da mu a ƙasashen mu, ƙasashen duniya lafiya. Ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Duk wanda suka nemi a sa su addu'a, masu matsaloli da yaransu da mazajensu, ya Allah ka sani. Da sana'o'insu Allah ka sani, da makarantu Allah ka sani, ƴaƴanmu da suka lalace Allah ka sani. Aurarrakinmu da yake fuskantar barazana Allah ka sani, ba mu da fadan da za mu je mu kai kukan mu sai fadan ka, ya Rabbul Izzati. Kai ne Ubangiji mai shi ahadun samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba mu da inda za mu je mu roƙa sai gaban ka. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah mun roƙe ka, masu midiyan da suke fama, Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi, ka taimaki al'amarinsu, ka raba su da iyayensu lafiya, ya Rabbul Izzati. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka haske kabarkansu. Allah ka sa mu tsallake siraɗi cikin sauƙi. Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Wasu abubuwan ba za mu iya faɗa ba, Allah yana zuciyarmu, Allah ka sani. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah kada ka bar mu da dabaran mu, ya Rabbul Izzati. Allah kada ka bar mu da dabaran mu. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.